Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Mali sakamakon harin 'yan ta'adda da suka kai cikin ƙasar ta Mali. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan rahoto rahoto ne mai mahimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu da kuma halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar ta Mali. Wanda mai sauraro, wannan rahoto mai mahimmanci ne wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma kai sharing ɗin bidiyo zuwa gaba domin mutane da yawa su amfana. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Mali dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu. Bayan farmakin 'yan ta'adda zuwa ƙasar Malin, mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani shugaban ƙasar Mali zai ɗauki mataki akan wannan mummunan al'amari da yake faruwa a ƙasar ta Mali. Wanda a yanzu haka ƙungiyar AES ana sa ran za ta ƙara haɗa wani taro wanda mutane da yawa za su yi mamakin irin abin da za ta kawo sakamakon hare-haren da ake kaiwa a ƙasashen. Domin a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar tana fama da wannan farmake-farmaken 'yan ta'addan, domin a halin yanzu ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar 'yan ta'adda suna kai mata farmaki. Hakan ne sa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka suke kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan ya ƙara kula da fannin tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika su ma a halin yanzu ƙasar Mali kiran da suke ga shugaban ƙasar su ba komai ba ne ba face kira akan gyara akan lamarin tsaro na ƙasar, wanda a yanzu haka idan har tsaro ya taɓarɓare a ƙasa, ka san cewa, mai sauraro, to komai ya tawarwatse. Domin kuwa za a ga cewa idan har babu tsaro a ƙasa, to tabbas komai yana faruwa ba tare da sanin mutane ba, sai dai kaga abu ya faru sakamakon yadda babu tsaro a ƙasa. To wannan lamari da yake faruwa na rashin tsaro a waɗannan ƙasashe abu ne wanda ya kamata a ce ƙungiyar AES ta yi abin bajinta a kai, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga wani cikakken rahoto. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Harin Mali ba hari da aka kawo na Mali ba na Mali ba ne kadai, ba kuma na Burkina ba ne, ba kuma na Nijar ba ne kadai. La wallahi, hassada ce ga Afirka gaba ɗaya. Hassada ce ga Afirka gaba ɗaya. Abin da ke faruwa, wani tsari ne aka biyo a siyasance, aka raba kan al'umma, aka kama tsarin demokuraɗiyya a cikin ƙasashenmu. Amma mutane ba su fahimci ba illa ta demokuraɗiyya a cikin ƙasashen Afirka. Sai ya kasance demokuraɗiyya wani makami ne na haɗa gaba tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa. Wata ƙasa ce ko kuma wata al'umma ce ko kuma wani gida ne zai ci gaba da kowa bai ƙaunar kowa, kowa bai son kowa? Shine tsarin demokuraɗiyya da aka kawo mana. Wa'innan ɓangare za su iya ɗaukar makami da sunan demokuraɗiyya, da sunan kare wani gwaninsu, su farma wasu. Kuna kallo abin da ke faruwa, amma saboda Allah ya ebe mana albarka hankalin da ya bamu, sai muka ɗauka wannan shine ci gaba. Ba mu fahimci ba matsala, ba mu fahimci illa ba. Maimakon in zo in yi kishin ƙasata, In kishin al'ummata, in kishin gobe na, in kishin goben 'ya'yana da jikokina. La, sai in zo ina muradin kare wani mutum shi kaɗai. Ko da mutumin nan ya bayyana ƙararra maƙiyin al'umma ne, ko da mutumin nan ɓarnarsa da fasadinsa da saɓan Allahnsa ya bayyana a fili maƙiyin Allah ne, amma saboda son rai sai in yi tsaye in ce dole sai na kare shi, ko da mutumin banza ne, kuma na san mutumin banzan ne, yaƙinan ina da hankalin da na fahimta ba mutumin kirki ba ne ba, amma saboda muradin ai shine shugaba a cikin jam'iyyata, a'a, ai shi jam'iyyata ta tsaida takara, dole sai na mai bauta, ya zame mun kaman ɗagut. Wannan shine ainihin ɗagut, ka dinga bin mutum akan ɓarna, yana sarrafa ka yadda ya ga dama. Shine asalin abin da ake cewa at-tagut. At-tagut ba wai gumki ba ne sai itace ka sassaka, akwai bani Adam wanda ake maida shi, shi ma gumki ne. Haka muka ɗauki 'yan siyasa suke wasa da ƙwaƙwalwar al'umma. Don me? Don su ci gaba da raba kanun 'yan ƙasa, su ci gaba da raba kanun musulmi. Alhali ina da ilimina, ina da Alƙur'anin Allah, ina da hadisan manzon Allah, ina da aqwal na ulama'uddin da suka nuna mun cewar babu yadda za mu samu ci gaba har sai mun haɗa kanmu gaba ɗayanmu al'umma wuri guda. Amma saboda toshewar basira na ɗauka siyasa ita ce mafita. Abinda ɗan siyasa ke tunani, wallahi al'azim, abinda ɗan siyasa ke tunani, abinda Allah bai yi ba shi zai yi. Haka akasarin wanda ya sha romon demokuraɗiyya ta cinye shi, ta mamaye shi, bai tunanin Allah, bai kuma taɓa damuwa ba da wani shari'a ta Allah. Asasan dama ita dai doka ce wadda aka kawo diddil Qur'an, diddil sunna. To yanzu sai wani abu ya bayyana a fili ƙarara wanda ya kamata dukkan 'yan Afirka mu gane, kuma kirana ga 'yan ƙasa ta Nijar, wace ce demokuraɗiyya? Balma wai me ake nufi da demokuraɗiyya? Duk wata kwaskwarima da za a yi mata, wai kana da ra'ayi, kana da 'yanci kai ɗan ƙasa ka yi magana, an yi demokuraɗiyya a ƙasar Nijar, ba wanda ke da ra'ayi sai su, daga ba su ba sai 'ya'yansu, sai mabiyansu, sai masoyansu. Bal wani asiri da ya ƙara tonuwa game da abin da ya faru a wannan hari da aka kawo na Mali ya ƙara janyo hankalin 'yan ƙasa. Mai ganewa Allah zai sa ya gane. Kenan demokuraɗiyya tana da alaƙa da ta'addanci, domin aksarin wanda kuga suna farin ciki da abin da ya faru a Mali, wai suna farin ciki saboda a maido demokuraɗiyya ƙasashen Afirka, bal ƙasar Nijar da Burkina da Mali. Dalilin haka suke jin daɗi. Kenan dan kana son demokuraɗiyya kake so a hallaka 'ya'yanka, a hallaka ƙasarka, a kashe ƙasarka, a kawo yaƙi ƙasarka saboda demokuraɗiyya? Ina so in nuna wa talakawa ku fahimci mu ba ƙiyayya muke da kowane mutum ba, walakin muna ƙiyayya da tsarin da zai lalata mana ƙasarmu. Shine manufa a nan. Kuma ina kiran 'yan demokuraɗiyya masu albarka, masu alkhairi, wanda ƙwaƙwalwarsu take aiki, ku zo mu gina ƙasarmu. Wallahi hanyar da kuke so ku saka kawunanku hanya ce ba mai ɗorewa ba, hanya ce mai haɗarin gaske a gare ku da marja'inku da ku da 'ya'yanku, ku 'yan demokuraɗiyya. Na san ba ku san 'yan ta'addar wannan ba, shi yasa kuke farin ciki saboda demokuraɗiyya, har kuke tunanin akan ku goyi bayan sojojin ƙasarku, gara ku je ku ɗauki dukiyan ƙasanku da kuka sata, ku yi cikaro-cikaro, ku je ku dinga bai 'yan ta'adda suna kawo hare-hare a ƙasarku. Da kun san suwaye wannan 'yan ta'addar, wallahi da ko da mafarki ba ku yi wannan tunanin ba. Na san ba ku iya fahimtar su ba. Wayannan 'yan ta'addar kuke suna kabbara, suna kashe al'ummar musulmi, su ne 'yan iskan duniya, su ne tatattun 'yan iska.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin a yanzu haka kiran gaggawa ne zuwa ga kowane ɗan ƙasa akan ya kula da irin yadda tafiyoyin al'amuran ƙasa yake kasancewa a halin yanzu. Domin a yanzu haka batun ci gaba ya kamata a ce a ƙara kula da shi. Haka zalika fannin tsaro a ƙara kula da shi, domin a halin yanzu ka san cewa waɗannan ƙasashe na AES a yanzu haka babu abin da suka fi buƙata face a ƙara tsaro a ƙasashen gaba ɗaya. Domin a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa duk ƙasar da za ka ga ba ta da tsaro, to tabbas abubuwa za su yi ta faruwa marasa ma'ana, kuma haka zalika harin 'yan ta'adda zai daɗu sakamakon yadda babu tsaro a wannan ƙasa. Amma mai sauraro, ka san cewa idan har ka san za ka samu tsaro a ƙasa, to su ma kansu 'yan ta'addan suna jin tsoron kawo farmaki. Ba don komai ba illa sun san cewa akwai gagarumin tsaro, idan har suka kawo wannan farmaki to za a ga bayansu. Hakan ne sa yankuna da dama su 'yan ta'addan ba sa kai farmaki, domin kuwa sun san cewa abin da zai je ya dawo ba shi da daɗi. Hakan ne sa a yanzu haka mai sauraro sai inda suka raina suke zuwa su kai wannan farmaki, wanda a yanzu haka a ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Mali mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu akan wannan kashe-kashen da 'yan ta'adda suke shigowa su yi a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika wace shawara za ka bayar akan yadda kake gani a bi da wannan al'amari domin kawo sauye-sauye a wannan ƙasa ta Nijar? Domin mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.